Zargin maita mahaukaciya ta razana al'umma a wani gari da ke jihar Kaduna. Da 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Al'ummar unguwar Mangwaron Agwai da Malam Gabas da ke cikin ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna sun faɗa cikin rudani kan bayyanar wata mata da suke zargin mayya ce. Al'ummar wanda tuni suka fara tserewa suna barin gidajensu domin neman mafaka a unguwannin makwabta. Lamarin ya faru ne ranar Litinin 11 ga watan Satumba shekara 2023 da misalin ƙarfe 2 na rana, inda wasu mata su biyu suka fito suna yawo cikin unguwa layi-layi suna ta wasu irin sumbatu, wanda hakan ya haifar da tsoro da fargaba a unguwar. Ganin hakan ya sanya wasu fusatattu suka kama wata mata mai shekaru 55 suka lakaɗa mata dukan kawo wuƙa, wacce da ƙyar jami'an tsaron sa kai ta JTF suka ƙwace ta. Da farko dai matar ta tsorata kowa, hatta jami'an tsaron na JTF, inda suka fara gudu daga ofishinsu, sai daga bisani suka fahimci cewa matar nan tana da taɓin hankali. Hasali ma idan suka bata da matasa za su ɗaukar doka a hannunsu. A lokacin da mujiyar mu ta shiga unguwar, ta yi kicibis da mata da yara suna gudu suna addu'o'in neman kariya daga Allah. Lamarin da yake wasu matan auren suna ta rufe gidajensu suna barin gida. Wasu matan da majiyar mu ta ci karo da su sun bayyana mata kamar haka: "Mun shiga uku, mayu sun shigo mana gari, ga su can mayu ne su biyu." Binciken da majiyar mu ta gudanar ya nuna cewa matar tana fama da taɓin hankali ne ba maita ba, musamman ganin yadda NJTF suka ringa yi mata tambayoyi. Majiyar tamu ta samu zartawa da sakataren JTF na unguwar Mangwaron Agwai, Muhammad Sulaiman, inda ya ce wasu matasa ne suka rakaɗa matar duka bisa zargin ita mai ce saboda sun ganta tana yawo tsirara. Sannan ya ƙara da cewa mun fara samun bayanai ne tun safiyar Litinin ɗin nan cewa wasu mata da ake zargin mayu ne sun bayyana a unguwar Mangwaron Agwai, sai muka fara bincike a kai har zuwa ƙarfe 2 na rana, sai muka ga mutane suna ta guje-guje wai mayu sun bayyana a unguwar. Kafin ka ce kwabo, har wasu fusatattun matasa sun kama wata mata sun lakaɗa mata duka, sun yi mata jina-jina. Nan da nan muka kwaci matar domin yi mata tambayoyi da gudanar da bincike akan haka. Sannan ya ƙara da cewa bayan mun kammala bincike akan da sai muka fahimci cewa wannan mata tana da taɓin hankali, wanda tuni muka mika ta wurin 'yan sanda, inda su ma 'yan sandar suka tabbatar da cewa wannan matar tana ɗauke da taɓin hankali, kuma da yiwuwar zuwa gobe za su iya sallamar ta. Unguwar Mangwaron Agwai da Malalin Gabas sun yi ƙaurin suna wajen samun yawaitar mayu da matsalar rashin tsaro, wanda hakan ya sanya matan aure da yara ƙanana suke zaman ɗaɗɗar a yankin.